أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. A zaman da ya gabata, in ba a manta ba, mun faɗi wata shubuha da suke faɗa ko wata fahimtar su akan cewa lafazin mashu wamsahu yana nufin lafazi ne mushtarak, lafazi ne da yake da ma'ano, ya ƙunshi ma'anoni guda da yawa ba guda ɗaya ba. Kenan aka ce mashu zai iya ɗaukar ma'anar alguslu. Domin me? Domin lafazi ne mushtarak. Dan haka cewa Ubangiji wamsahu bi ru'usikum, wannan yana nuna cewa wankewa za a yi. Domin me? Domin shine a am min al-masu, wato ya ƙunshi hatta a masu ɗin. Kamar yadda in ba a manta ba a iskalin su na baya da muka faɗa, sun faɗi cewa za ka iya cewa in ka ce tamassahtu lil wudu, kamar ka ce tawadda'atu lil wudu ne. Wato idan kai alwala da ruwa kaɗan ba tare da kaya yi israfi a kan shi ba, to wannan sai ya zamanto an kira shi da sunan mashu. Saboda me? Saboda yana ɗaukar ma'anar al-ghusl khafif. Amma wannan ra'ayin ba karɓaɓɓe ba ne ba a wajen muhaqqiqai daga cikinsu. Ba dukkan malaman su ba ne suka yarda a cikin wani, ya saba da yawa daga cikin cewa malaman lugga suna ɗaukan kalmar mashu da ma'anar ghusl. Sannan kuma cewar wannan lafazi ɗin, kalma ɗin lafazi ne mushtarak tsakanin ma'anoni guda biyu, shi ma ba gaskiya ba ne ba. Domin malaman su sun kore haka, ba mu muka kore ba. Kamar mai sharhin Bukhari, Umdatul Qari, sharhi ne na littafin Bukhari. Lokacin da ya ambaci wannan ra'ayin, ya karanto ra'ayoyin masu cewa za a yi wanke kafa ne, sai ya kawo wannan ra'ayin da muka ambata yanzu, suka ce tunda lafazi ne mushtarak za a wanke kafa ne ba za a yi shafa ba. Da ya gama ambatar ra'ayin sai ya ce me da kansa, sai ya ce wa fihi nazrun, wa fihi nazar. Me ma'anar wa fihi nazar? Ya ce wato akwai abin duba a ciki, ba abu ba ne wanda yake musallam ko karɓaɓɓe ba. Aka duba cikin Umdatul Qari Sharhul Bukhari za a samu mai wannan maganar tashi, juz'i na 2 shafi na 239. Sannan Assawi a cikin Hashiyatul Baidawi, shi ma a cikin juz'insa na farko shafi na 270, shi ma da ya karanto ra'ayin masu wannan ra'ayin ya kuma faɗi wannan dalilin nasu, sai ya rufe ya ce walakin wa huwa ba'idun, cewa wannan ra'ayin nasu ya yi nisa, wato ya nisa da a karɓe shi, ba abu ne wanda za a iya karɓar shi. Ba'idun. Wayannan islahohin malamai da ɗaliban ilimi sun san me suke nufi. Fihi nazar wa huwa ba'idun, kalmomi ne suke nisanta, suke kore rashin inganci da kuma karɓar wannan magana ɗin. Sannan bayan shi akwai Sahibul Manar, mai Tafsirul Manar, shi ma sai ya ce wa huwa takallufun zahir. Wannan wani abu ne da ya zama ya saba wa zahiri, ya saba wa zahiri. Aka duba tafsirinsa juz'i na 6 shafi na 233, cewa wannan ra'ayin na cewa lafazi ne mushtarak sannan yana ɗaukan ma'anan gusul ya saba wa mai, ya saba wa zahiri, kenan ba abin karɓa ba ne ba. Sannan ya zo cikin Imla'u Man Manna Bihir Rahman, wanda shi ma irabi na Alkur'ani, shi ma ya kore saɓon Cewa lafazi ne mushtarak. Sannan Alusi a cikin tafsirinsa shi ma ya ayyada wannan ra'ayin, ya ƙarfafa wannan ra'ayin cewa lalle ba za ta yi a ce mishi lafazi ba ne mushtarak ba. Don haka ishkalin ko shubhan cewa lafazi ne mushtarak da zai ɗauka ma'anar gusul ya ɗauki ma'anar masahu ba karɓaɓɓe ba ne ba hatta a wajen malamanku. Gashi mun karanto wasu kaɗan daga ciki waɗanda dukkanin sun kore wa'annan ra'ayin da kansu. Bayan da za a iya zamanto lafazi ne mushtarak da za a ce almasu tana nufin ma'anar mai algusul, ko da ko gusul kafif ne, ya saba mai, ya saba zahirin lafazi din. Sannan kasancewar shi lafazi mushtarak baya nuna dalalar cewa kafa wanke ta za a yi, domin me tunani cewa shafa ta shiga cikin me tana ƙunshi a cikin wanki, kamar in wanke kafa ka hada hadda me, ka hada hadda shafa, domin bayan da za a yi kai wanki ba kai shafa ba. Irin wannan tahalilin na ƙirƙiran ƙwaƙwalwa ba karɓaɓɓe ba ne ba. Wannan kenan. To bayan wannan kuma akwai wata ishkal ɗin da suke kawo kuma daban. Suke cewa wannan ƙira'ar da ake yin ta da ataf, muka ce adafi ne akan ru'us, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, da muka ce tana dilala, suka ce wannan ba dilala ba ce ta adafi akan ru'us. Me yasa? In mun karanta wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum da jarra, suka ce wannan jarra ba adafi ba ne akan ra'as, jarra ce wacce suke ce mata an mata jarra ne saboda me? Saboda jiwar, saboda maƙwabtaka. So aka ba adafi bace ba akan me? Ru'us. Kasara ce ba ta adafi ba, ba saboda an ce bi ru'usikum ba ne shi yasa aka ce wa arjulikum ba. Suka ce a'a, ana yin adaf, an yi mata kasara ne, ta ɗauki jarra ne kasancewar ta ta makwabci me jiwar, wanda wannan akwai shi a larabci, ana iya wa in abu ya kusanci li'ajil jawar sai ya ɗauki me, sai ya ɗauki hukuncinsa. Suka ce to wannan irin wannan ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, da wannan kira'a da muke dogaro da cewa shafa za a yi, suka ce to ai jarrata ta jawar ce ba ta me, ba ta adafi bace ba. In ta zama ta jawar ce to bai lazumta cewa hukuncin kai za ta iya ɗauka, za ta ɗauka wani hukuncin daban. In ya tabbata cewa ta adafi ce kasarar, to shine zai iya lazumta maganar mu cewa kafa wanke ta za a yi. Kamar misali ka ce hajru dabbin harbin, hajru dabbin harbin, a nan harbin ya ɗauki me, ya zama majrur ne, suka ce saboda mujawaran shi da me, da darbin. Dabbin ya zamanto majrur saboda mujawara, shi ma ya ɗauki me, ya ɗauki kasara, amma ba adafi aka yi ba ana. Abin da suka manta shine a misalin da suke kawowa shi ba adaf ba ne, ya kamata su kawo misali a larabci na ma'aduf da ma'aduf alaihi wanda ya zamanto harafin adafi ya shiga tsakaninsu kuma ya zamanto jarrar waccan saboda jiwarci. Babu wannan gwarancin a cikin larabci. Ba cewa aka yi hajaru dabbin wa harbin ba, balantana ya zamanto kamar yadda kuke da'awa. Wannan shi ma insha Allah a zama na gaba za mu yi ƙoƙari ku ji me malaman su suke faɗa akan wannan ra'ayin. Ra'ayi ne karɓaɓɓe hakan cewa jarra ce ta jawar ba jarra ce ta adafi ba, ko ba haka ba ne ba. Insha Allah za mu ji wannan a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على.